بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام.
To, alhamdulillah, yau muna 24 ga watan Safar, shekara 1448 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 8 ga watan Augustus, shekara 2026, shekara ta miladiya. To, kamar yadda kuka sani, karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aiki da su kamar yadda magabata suka fassara shi ne zaman lafiya ga wannan al'umma. Allah mai rahma mai jinƙai, kamar yadda ya umarni ya ce: falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi din wal yunziru qaumahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Me yasa ba za mu samu daga kowane ɓangare ta al'ummar na a samu wata ta'ifa wadda za ta je ta zurfafa cikin ilimin fiqhu domin ta dawo ta yi mutane gargaɗi? Haka Allah ya fitar muna da irin wannan malamai, a cikin Salima Malik bin Anas rahmatullahi alaihi.
Da Allah ku saurara, makaranta ake, saurara da Allah.
Wannan bawa Allah ya samu daraja da ɗaukaka wanda yana da wuya ka ga malami wanda ya tattara irin falalar shi, kamar yadda Az-Zahabi yake cewa: qad ittafaqa al-Malik wa naqib ma alimtu ijtama'a li ghairihi. Malik ya samu dacewa da muwafaka da abubuwa na ɗaukaka na daraja ilimi wanda yake bai ga malamin da yake ya tattara su ba. Mun san dai Malik a Madina aka haife shi, a garin ta ya girma, wurin malaman ta ya karatu, suka ba shi ijaza. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa: al-madinatu kalkir tanfi khabathaha wa yansa'u tayyibuha. Garin Madina kamar zuga zugi yake, yadda zuga zugi yake wanke dattin ƙarfe, haka Madina take, munafiki bai da sukuni a cikin ta. Sannan kuma akwai wata bushara ya bayyana a zamanin da manzo Allah da kanshi ne ya tsarkake su, ya ce khairukum, wata riwaya kuma ya ce khairun nas qarni thumma alladhina yalunahu thumma alladhina yalunahu. Mutanen da suka fi alheri a wannan al'umma, domin alheri a cikin ku shine wani al'umma shine wanda suka yi tarayya da shi a karnin shi, sannan masu bin, sannan masu bin su. Malik shi kuma ya rawaito daga tabi'i kamar Nafi' wanda ya rawaito daga Abdullah bin Umar, wanda ya nuna shi tabi'in ne. Yana cikin al'umma wanda aka tsarkake cewa alheri ya fi yawa a wurin lokacinsu. Sannan ya bayyana akwai wata bushara ta musamman da manzo Allah alaihi salatu wasalam ya yi, wanda ya ce za a zo ana neman ilimi, ana tafiya neman ilimi, ba za a samu malami kamar malamin Madina ba, wanda yake bayan Malik. Malamai sun yi tufaki cewa wannan hadith yana ishara zuwa ga Malik kuma da ilimin Madina. Allah ya ba mu ikon riko da shi. Wannan ilimin shi na cikin wannan Muwatta. In wani ya ce maka yana musu da ilimin Malik, kawai tambayar da zaka yi sai ka ce yana cikin qurunul mufaddala as-salas, waye cikin karni na ɗaya, biyu, uku da kuma ilimin shi ya zo mutawatiran ba ahad ba, da zai jayayya da Malik? Babu shi. In kai maganan Bukhari baya ciki, Muslim baya ciki, to waye zaka ce hujjanka? Da har gashi malamai sun daddale ilimin nan, sun fayyace shi, sun bayyana shi, an aikata shi, wa har yau kai kana neman wannan saniyar izbahu baqara, wannan saniyar da aka ce a yanka, wai har yau ana neman ta. Allah ya shirya da mu. To yau muna babu jami'ul aql. Aql shine diya. An ce aql domin raƙuman ana zuwa a ɗaure su, a yi musu dabaibiya a gaban gidan wanda aka kashe, shine nan daga nan sai ya tashi daga diya ya koma aql. Shine hadisi na 1579. Wa haddathani Yahya an Malik عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي سلمة ابن عبد الرحمن عن أبي هريرة، an ruwaito daga Abu Hurairah, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ya ce: جرح العجماء جبار، والبئر جبار، والمعدن جبار، وفي الركاز الخمس. A wannan hadith annabi ya ce ajma, mikin da dabba, ajma shi ita ce dabba daga ajam, ba ta magana, mu'annas na ajam ko ajami, dabba da ba ta magana, bahima, in ta jima wani ciwo, jubar yani hadar, babu wani kisas, ba wani abu da za a biya shi, ba jiya. Dabba haka kawai ta jima wani, jubar. Wal bi'r, haka nan rijiyar da aka gina a wurin da ya dace a gina ta, kamar wanda ake gina a daji domin dabbobi sun kasha, koko wadda aka gina a cikin gari tana da haddi, kamar cikin gidan mutum, koko wurin da aka yadda cewa a gina rijiya ko wani amfani da ita, mutum ya je ya faɗa, to ba za a ce wanda ya gina ba zai biya. Zubar yani la diyata fihi. Wal ma'din, shi ko ma'adinai da ake haƙo su, kun san da yawa wurin haƙo ma'adinai yakan rafta da mutane. To irin mutanen da yake rafta musu, ba za a ce wanda suke gina ramin ɗebo zinari ko azurfa wai su biya ba, a'a, wanda ya shiga cikin ramin gino ɗebo ma'adinai, wani abu ya same shi, jubar yani hadar. Wa fi rikaz, rikaz shine dafna jahiliya. Da ba su da banki, in kana da kuɗi, zinari, azurfa da sauransu mai yawa, wanda ba ka iya tsayawa a cikin gari kada dan mutane sun san shi akwai a gidanka, za a afko maka. Sai mutane su samu wani wuri a daji a ɓoye, a yi rami, a sa shi cikin taska, a je a burne. Ba wanda ya san wurin nan ma wani lokaci sai shi mai dukiyar nan. Saboda ka in ya mutu, in ba an sani ba, to dukiya ta ɓace kenan. Treasure ana samun shi yanzu, har yanzu ana samu. Tekun nan da kuka gani ma cike yake da kayan arziki, domin jiragen ruwan da suka nutse. Saboda haka wanda iya iyo ya je ɗauko. To duk wanda ya ɗauko irin wannan rikazul khumus zai ba da ɗaya cikin biyar ya ba baitul mal. Qala Malik, ajma shine a dabbar da bata magana. Duk dabbobi ba su magana. So ana nufin dabbobin da bata magana, kamar saniya, kamar rago ya tunkuye mutum, ko wani dai dabba, mage ta ya kushi mutum. Ajam ne yasa Larabawa suke cewa wanda ba Balarabe ba ajam. Ajam ya'ani yana magana da ba a fahimta. Daga ne ya koma ajami, yana magana da ba a fahimta. Amma kuma ku sani, a Ibn Asakir a cikin Tarikh Dimashq ya rawaito hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yake nuna cewa annal arabiyya laysat bi ahadikum bi abin wala um. Cewa kai balarabe ne ba wai uba ba ne ko uwa, inna ma huwa lisan, inna ma hiya al-lisan, al-arabiyya lisan ce. Fa man takallama bil arabiyya fa huwa arabi. Kun ga inda jini ne to za a rasa ma waye balarabe, tunda ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jinin shi akwai jinin Annabi Ismail dan Annabi Ibrahim, shi kuma daga ƙasan Iraq ya fito. Ibrahim da Ismail ko du'a ajami ne, domin kace Ibrahim ana cewa ja'a Ibrahimu wa ra'aitu Ibrahima wa marartu bi Ibrahima. Me yasa la yansarif lil alamiyya wal ujma? Ajnabi ba Laraba ba ne. Don dai kace jini zaka bi jini, to ko balarabe ma zaka rasa. Don waye balarabe?
Ba shi sa muke cewa Hausa ma ba. Yanzu kowa nan in ya tsaya ya bi kakannin shi, kakannin shi zai ji wani daga Maiduguri suka taso, wani daga Hausa banza bakwai ko mene ake cewa? A akwai Hausa bakwai, akwai kuma me? Banza bakwai Hausawa ne? Ba Hausawa ba ne. Wasu banza bakwai ne. A'a.
Fulani sun wuce nan daga Laraba.
Yanzu in ka ce al'arab ba jinsi ba ne, lisan ne. Shi yasa Misrawa ake kiransu Arab don suna magana da me? Larabci. Amma in ka duba jinsin su Aqbat ne da mutanen Fara'ina, mutanen Nuba da ƙabiloli ne. In ka je Afirka sama da Tawarik, Amazigh, wasu Maghrib, Amazigh da abin da duk sun haɗu da Larabci, harshe ya koma Larabci, sai na kiransu ne Arab. Wayannan da kake ganin fararen Larabawa wannan, kamar Saudi ya zo maka fari, asalin shi ba Balarabe ba ne, na jinin da. Domin bayi Mamalik, kun ga mutanen Caucasus ne, kamar Turkawa suke, suka zo suka kama Misira, suka yi mulki wajen shekara nawa. Yawanci aka aure su shine sai fata su tai fari. To waye Balarabe? Wanda yake yaren shi Larabci. Haka Hausa yanzu ta zama lingua franca. Duk mai Hausa, in ka je Maiduguri kai Hausa, ba su fahimtan ka? To Hausawa ne. In ka je Bidda kana Hausa, ana jin ka? To Hausawa ne. Duk da ake Hausa, Hausawa ne. Wai suna tsammani wai kamar ana rage wa Hausa kima. A'a. Yare ya zama lingua franca, ya haɗa ƙabilu da yawa, ci gaba ne, kamar yadda Larabci ya haɗa ƙabilu da yawa, me ci gaba ne. Swahili shi ma lingua franca. Da waye ne kuma Urdu. Kaga mutanen Iran suna jin Urdu, mutanen Afghanistan suna jin Urdu, mutanen Pakistan suna jin Urdu, duk suna jin yare. Da India duk suna jin wannan yare shi ma. Kuma ya ɗan kama da Larabci don mufradat ɗin shi, kamar yadda Hausa ta yi kama da Larabci da yawa. Da ma an ci gaba da Tura ba su zo da yanzu Larabci ya game duka alamin Islami.
Dabbobi akwai na ni'ima na gida. Ujuma ne. To dabbobin daji kuma ujuma ne, duka su gaba ɗaya ujuma ne.
Eh, daman shi dabban daji.
Yawa, ina abin da nake nufi a nan wurin, akwai waɗanda za su ɗebo dabbobin daji su kawo su gida suna kiwon su, su yi masu muhalli a cikin gari. To irin waɗannan kuma masu iftirashi ne. In wannan dabba ta fice daga cikin inda ake kiwon ta fito cikin gari cikin jama'a ta yi ɓarna, shi ma ba biya?
A'a, eh, wannan da bambanci. Wannan al'ajma ana nufin dabbobi ma'alufa wanda mutane sun saba cuɗanya da su, kamar raƙumi, kamar saniya, amma mutum ya ɗauko zaki ya kawo ya saka a gidan shi, ya kuɓuce, ya shiga gari ya kashe mutane, to zai biya. Domin shi ya sabbaba wannan abubuwa. Wannan mulahaza mai kyau. To me Malik yake cewa wannan jubar ɗin nan? Wa tafsirul jubar annahu la diyata fihi. Babu diya shine ma'anan jubar. Qala Malik: القائد والسائق والراكب كلهم ضامنون لما أصابت الدابة. Alqa'id shine wanda zai shiga gaba yana jan dabba. Qa'id yana jan dabba tana baya. Was-sa'iq shine wanda ke korata yana bayanta. Warrakib shine wanda ke kan dabba. To duk wanda ke kan raƙumi ko kan saniya ko wani dabba dai haka wanda ake hawa, kulluhum daminuna lima asabat dabba. Kana kan raƙumi ko kana koran raƙumi ko kana jan raƙumi ya je bunge ya ji ma wani, to zaka biya diyar wannan wanda ya ji ma, domin zaka iya controlling dabba ɗin nan. Illa an tarmaha dabbatu min ghairi an yaf'ala biha shay'un tarmah. Sai dai in an yi ma dabban wani, sai dai dabban ta shure mutum ba tare da an yi mata abun shurewa ko, to wannan ba daman, ba za ka biya. Kaman Kawai da kanta dabba ta shure mutum ko tunkuyi ta tunkuye mutum, wani abu wanda yake ba an mata abin da za ta yi ba.
Ba an taɓa ta bane.
Amma wanda ya taɓa jaki ya shure shi daga baya, shi ya jawo kanshi. Wa qad qada Umar bin Khattab fi alladhi ajra farasahu bil aql. Lalle Umar ya yanke hukunci akan wanda ya ja dokin shi, ajrahu, yani yayi gudu da dokin shi, farasahu, ya ji wa mutane, bil aql, cewa ya biya diya. Qala Malik: al qa'id wal rakib wa sa'iq, wayannan masu ja ko masu hawa ko masu gargada dabbobi, ahra an yagramu, su suka fi cancanta da a ɗebi a ba su wato garama min allazi ajra farasahu, akan wanda ma ya guda ya sa dokin shi gudu, wato ba haushin ba da ya sa doki ne ya gudu cikin gari ya jima mutane, to yana biyan, balle wayannan. Qala Malik: wal amru indana, al amru inda yake a wurin fil ladhi yahfiru al bi'r, mai gina rijiya, ala tariq, akan hanyar mutane, aw yarbita daba, ko ya daura dabba a hanyar mutane kenan, aw yasna'u ashbah hada, ko wani abu mai irin kama da wannan, ala tariqil muslimin, akan hanyar musulmai, anna ma sana'a min zalika mimma la yajuz, yayi ya aikata abun nan wanda bai halatta yi ba, lahu, zai halatta gare shi, an yasna'uhu ala tariqil muslimin, bai halatta yin shi akan hanyar musulmi, wa huwa daminun lima usiba fi zalika min jarhin aw ghayrihi. To saboda haka zai biya, tunda ka bi hanyar mutane ka saka wani abu, kamar yanzu ka gina rijiya a hanya, ko ka saka wani ƙarfe yana buge mutane, duk dai abin da kai akan wanda bai halatta, to duk wanda ji ciwo da wannan abin mutum zai biya. Wa ma kana min zalika aqluhu duna thuluth diya, wanda yake mikin da aka samu ya kai ko kasa da sulusi na diya, wa huwa fi malihi khassa, yana cikin dukiyar shi, shi wanda yayi wannan abu. Wa ma balaga sulus, amma abin da kai sulusi, fa sa'idan fa huwa ala al-aqil, yana kan mazajen da suke biya diya. Wa ma sana'a min zalika, duk abin da ya aikata daga irin wannan, mai ma yajuzu lahu, amma ya halatta ya irin wannan aikin, irin rijiya, an yasna'uhu ala tariqil muslimin, ya halatta yayi, kama an neme shi gefen hanyar musulmi ya rijiya dan masu tafiya ko dan dabbobi su sha ruwa, ko ya gada ko ya wani abu dai, fala da lamana alaihi fihi wala gurma, to ba za a ce ya biya ba, kuma ba wani haraji da zai biya akai. Wa min zalika al-bi'r, daga cikin irin wannan rijiya, yahfiruha ar-rajul lil matar, ana gina rijiya da in ruwan sama ya zo ya cika ta, ko kududdufi. Mutum ya irin wannan kududdufi da ruwa, sai yara suka je suka iwo suka mutu, kaga ba ruwan shi, domin an ce an ba shi izini. Wadabatu yanzulu anha ar-rajul, mutum ne sauko daga dabba, lil haja, domin wani abu buƙatar shi, fa yaqifuha ala tariq, ya ajiye ta ko ya daure ta a hanya, wa laysa ala ahadin fi hadha gurm. To duk irin wayannan babu wani laifi wanda zai biya na haraji a kan shi. Dabba in dai daure ta akan hanya, kowa ya san cewa akwai matafiyi wanda ya tunda ba laifin shi ba ne, abu ne wanda aka saba. Ana maganan wanda yayi abu wanda bai dace ba akan hanyar mutane suka fada. Kamar yanzu in akwai pothole, pothole shine rami akan hanya da ke sabbaba accident. To waye wajibin shi ya gyara wannan rami? Eh, gwamnati. To duk wanda ke wajibin shi sai ya biya diyan wanda ya accident da wannan rami. In bai biya ba a duniya, ya biya a lahira. Kuma ka koyi ba wani abu ne mai wahala ba. Ni na ga gwamna, kun ga wannan gwamnan da yake Senate President, me sunan shi ne ma? Akpabio ko? Yana yayi gwamna a wata jiha ko? An je conference na addinin musulunci. Mutumin abun mamaki ne wannan mutumin. A CYD, Community Youth Development, ƙungiya ce ta addinin musulunci, suka kafa conference, har sarkin musulmi ma ya je.
A ƙasar nasu Uyo ne ko Oyo? Uyo. Da jirgi da ake zuwa Iyo, Akwa Ibom. Wannan gwamna da muka je ƙasar, dukkanmu da muka je mun lura da wani abu gaba ɗaya: wannan capital ɗin ba rami akan hanya, babu rami akan hanya, kuma suna da tsafta. Sannan tsaftar tasu da muna cewa ko gwamnati ke shara, da muka biya wani wuri kasuwa, muka ga kasuwa tsaftataccen kasuwa, sai muka gane mutanen ne ke da tsafta, ba irin mu ba 'yan kwatami. Ina mamaki anguwa da ga ƙatti su bar kwatami na wucewa. Ku samu wani Alhamis ko Asabar, ku fito ku siyo manjagara, ku gyara kwatan garin ƙauye anguwarku mana. Wani sai ka jira gwamnati ta yi? Eh, kuma kana da lada fa. Sauro ya zo, typhoid ya zo, cholera, ga muna zaune cikin kwatami. To muka ga garin tsaf-tsaf, sai aka tambayi gwamna, ya kai garin ka ba pothole? Ya ce ai abin da yake yi, ya ce in ya fito yana zagaye gari ya ga pothole, a nan take zai tsaya wurin, sai an kira commissioner of works ya zo ya ce mishi ya wannan pothole. Saboda haka commissioner of works shi kuma ya kira wanda ya kamata duk a gani. To ya ce ta haka ya sa babu pothole a garin gaba ɗaya. Shi yasa Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya tara sahaba ya ce in na naɗa muku mafi alherin ku ya shugabance ku gwamna, na yi nawa? Suka ce kai naka tunda ka sa mafi alherin. Ya ce a'a, ban yi nawa, sai kuma na ga shin ya yi abin da na umarce shi ya yi. Sannan aikin khalifa ko gwamna ko president ya kare, ba kawai ya ce a yi ba, a'a, sai ya ga kuma shin an yi. Principal ya ba da umarni, ya ba teachers, ba kawai ya ba da umarni ba, ya ga teachers sun yi, sannan aikin mutum. Sannan Umar bin Khattab radiyallahu abin da ake rawaito a kissa, ya ce da dabba a Iraq za ta tuntube ta faɗi dan bai gyara hanya ba, da yana tsoron Allah zai tambaye shi ran tashin kiyama. Duk wannan halayen nan namu na musulunci wurin mulki da wani abu, mal asaf, sai mu zo mu same shi a waɗansu ba mu ba. Shi yasa suka fi mu a duniya, suke ƙere-ƙere, suke komai, kuma har su zo su Allah ya fitine su da mu har mu fara shakkan addininmu. Domin da yawa wasu suna cewa wai musulunci nan ne ya kawo muna me ci baya, wai dan ya ga duk inda ake musulunci sun ci baya. Alhali in ka tambaye shi, to kai me yasa ka ci gaba? In ya gaya maka wani abin, in ka buɗe kitabu wa sunna sai ka nuna mishi gashi nan nassin shi a kitabu wa sunna. Matsalan ba kitabu wa sunna ba ne, matsalan musulmi ne ba musulunci ba. Kai kuma da ka samu ci gaba, matsalar koko abin nan din ba Bible ba ne, ba kuma Talmud ba ne ta sa ka ci gaba. Ƙoƙarinka ne kayi abin da Qur'ani nan ya ce. Yanda kuma ka gane ba Bible ba ne ba abin nan ba, domin ga wayansu ba su da Bible, ba su da Talmud, Chinese ko suna yi fiye da kai, ko ba su yi fiye da su. To an ce wanda ya je China ya je America zai ga kamar ya fito daga mene, wata anguwa ce ba ta da kyau a ƙasar nan. Mu fa yan abako ne, ka canja ne. Kamar mutum ya fito daga wani ƙauye ya je birni America fa. Saboda haka abin nan da aka rubuta cikin littafi shine ba ma yi. Mu akwai mutane addinin da ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an, akwai shi? Akwai shi cikin Bible?
Mu da aka ce wa'tasimu, ga mu nan rarrabe, sai yanzu da aka ga uwar bari Turkiya da Saudi Arabia da wa? To muna musu roƙon Allah, Allah ya sa an yi shi ne da niyya ta gaskiya kuma a bi Qur'ani. Ma'anar shi kenan, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Muna fata kar su gangami wai su yi tsammanin tunda Amerika da Isra'ila sun kasa gamawa da Iran, bari su ma su yi gangami su gama da ita. A'a, Iran ɗaya daga cikin ku ne. Da Iran da ku, ku haɗu duk ku samu zaman lafiya a wurin gaba ɗaya, ko? To su waye za a kora daga wurin? Su haɗu su kori Amerika, tunda an yi ƙarfin yanzu da ba uzuri. Fatawar da Bin Baz ta zo in akan uzuri ne, yanzu uzurin ya me? Uzurin ya gudu. Domin ga Pakistan da atomic bomb, ga Turkiya da ƙere-ƙere, har jiragen sama suna yi. Sai kuma Saudi Arabia ga shi da kuɗi da shinkafa kaza. Shi ne kawai. Ba ku da hujja Amerika ta ci gaba zama a ƙasar nan, ko? To in har Amerika ta ci gaba da zama a wurin nan tare da wannan yarjejeniya, to muna tsoro yarjejeniyar Amerika ce. Amerika ta gaza, ga ku ƴan ku je ku kashe kanku kamar yadda ake yi a Sudan. Kamar yadda suke sa mu a nan ƙasa ana kashe juna. Wani soja jiya ya zo mun yi hira, ya laƙanci abin da ke faruwa a Zamfara, ya laƙance shi, da shi aka yi abu. Ya laƙanci abun, sai muka gane ƙarshe-ƙarshe abun duka yaƙi ne na maganan duniyan economic. Da ni na tsammani ma ethnic, ƙabilanci ne, wallahi ba ƙabilanci ba ne. Yaƙi ne kawai na zunzurutun son duniya. Yaƙi ne na zunzurutun son duniya. Bawan Allah ne ya san abun. Na ce rubuta littafi. Ni ya bani ya sa anonymous. Ya ce zai rubuta a hankali. Domin da shi aka yi yana wurin. Duniya ce kawai fes. Domin kowane ɓangare za ka samu. Masu shiga suna satan shanun Fulani a ruga, masu satan, ai, shanun Fulani ne 'yan uwansu. Wannan shanu an ce akan kai su ƙauyuka, akan kai su Kano, kuma akan kai su kudu. Saboda haka mutanen Lagos da Kano, wannan ɗan arahan naman da yake yi, shanun wasu bayan Allah ne aka sace. Amma ko jiya jiyan nan a Millennium City, jiya jiya fa an gaya mu an sace shanu sun kusan 1000. Kai yau in baka shanu 1000 yau a girke maka sunan, ta ya za ka yi da su? Ka ɗauko mota ka kwashe su, ka kwashe su kuma ka fita da su ka je ina? Kun ga kenan akwai yarjejeniya tsakanin mutane, business ne. Kun fahimta? Business ɗin nan kuma akwai kowane ɓangare. Business ɗin nan akwai kowane ɓangare. Yani Allah ya sauko mana son duniya, hubbud duniya wa karahiyatul maut. Kuma son duniyan nan kowa tana iya shafan shi. Duk yadda kake ganin mutum, kana ganin shi kaza, duniya na iya zuwa ta karkata shi. Ana mu magana wani ɗan sanda, ana cewa wani super cop, super cop, super cop, ashe super ɓarawo ne. Super ɓarawo. Talauci. To kuma talauci hauka ne? Abin da nake gani kuma an cire imani. Mutane suna tsammani dibara ke sa mutum ya arziki. Wallahi ba dibara ba ce. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Tsoron Allah. Allah shirye da mu. Saboda haka muna fata yarjejeniyar ta zama ta Allah.
Kuma duka ta'ifat na musulmi a haɗa kai. In mun haɗa kai shi kenan. Domin mun ga European Union, ga German na wani yare, ga France yana wani yare, ga Poland yana wani yare, amma sun yi me? Sun yarjejeniya. Ba sa jin yaren juna, sun yarjejeniya. Ga America, ga Rasha, duk sun yarjejeniya. Me yasa mu musulmin da aka ce mu yarjejeniya kullum muke faɗa? Qur'ani ne ba ma bi. Su kuma da ba a sauka musu ba, su wahala ke sa su bi shi. To muna fatan wannan yasa an yi ne dan Allah, ba an yi ne dan wahala ba. Ba an yi ne dan irin yadda muka yanta bayi ba. Kun sai yanzu ƙasar musulmi gaba ɗaya yanta bayi ko? Wa ya samu? Turawa. To muna da lada? Ba lada. Saboda haka wannan haɗuwa in dan tsoro ne cewa America ta gaza, dan an sa rai America za ta kare mu, ja a America za ta kare mu, sai aka ga ta gaza, sai aka ce to ai me ya kamata a yi? Sai a ce a haɗa, ai mu haɗa ƙarfi, wa tasimu bihablillah. Kun ga ba an yi bane dan mu atasimin, an yi ne dan America ta me? To ba lada. Sai an yi lillahi don Allah, kuma don Allah ya ce a yi. To sannan mu kuma a ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab. Ni wani lokaci nakan ji kunya yi maganan wa'ansu, alhali mu ya muke a rarrabe. Shi yasa farkon zuwa na abinda na yi tunani na ce haɗa al'ummar na ya kamata yi. Allah ya ba mu ikon haɗuwa. To ina muke ne?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wannan wa'azi da kai mana wanda kai kuma yanzu ba wanda ke sai ilimi sai kai.
A'a, kai, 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 a'a. Ka wuce gona da iri. A'a, tsaya ka ji. Tsaya.
Dalili na. Tarihi wanda ya bamu. Masu zuwa kudu da shanu, ƴan uwan mu Hillani sun ka kudu. Sai uwar garke ta mutu. Sun dawo gida gulabe sun kawo, ko wace taro ta da gulbi sai ta kiya. Sai wani tsohon biyar lafiya ya shi ta kuka ce, me yawa ne ce uwar garke ta mutu yanzu, ko wace ta sa cikar gulbi sai ta kiya, sai ke ba ta bar zari'a ba. Sai ke ta bar zari'a, ta bar iya ta iya karama mare ya take kurota. Ko da ya koro sai ta faɗa cikin ruwa, sai ko ta bi ta. Wanga magana yanzu da kai, don Allah kai mana jagora bisa gare ta, abinda na faɗi nan da Hausa kowa ya san shi. Ka hau gadon malam kai mana jagora mu samu zama lafiya mu koma gidaje.
Amin. Malam Lawali, Allah ya saka da alheri.
Allah ya bada iko. Amma har ido da ido mun zauna da wayannan 'yan ta'adda. Mun ji kokensu. Mun ɗauki kuma duk kokensu duk dai duniya ce, duk duniya ce. Duniya ce. Mun fito mu gaya wa shugabanni a wannan lokaci ga hanya mafita. Sai ya zama ka shiga daji, kun ga mun bar Kontagora wata na ƙarfe 8 ko?
Ƙarfe 6 mana.
To, ƙarfe 6.
6 muka bar.
Ba mu kai wurin 'yan ta'addan ba sai an kusan magariba. Don muna ƙoƙari mu yi la'asar ma kafin rana ta faɗi. Muna tafiya. Ganin wayannan 'yan ta'addan a cikin wannan daji, a cikin wannan hanya mara kyau ya fi sauƙi da kaga wancan president da ya mutu. To za a samu magani? To yanzu kuma ka samu 'yan ta'adda ka ce su ajiye makami, ka ce su yi kaza, ya fi sauƙi su yadda da magananka akan mutanen gari. To, waye 'yan ta'addan kenan? Sannan kuma wannan gwamnati gaskiya ko ba kwa santa, Akwai alheri da take tattare da ita. Eh mana. A to magana kuɗi ne, in dai ka ci wahalan kuɗi to ba alheri, in kuma ka samu kuɗi akwai me? Haka mutane suke. Ita gwamnatin tana so a yi wannan sulhu ɗin, an kai wani gaba, an kai gaba da an kusa a yi musu irin abin da aka yi wa an kai. Amma ana cikin wannan sai ƙasar Amerika ta jeho bom ta ce mu musulmi muna kashewa Kirista. To ko wani security ya gaya ma Amerika daidai lokacin ta zo ta yi haka, sai ya zama ita gwamnati in ta zo kuma ta ce wayannan 'yan ta'addan za a muku amnesty, a muku kaza, sai kuma ita American ta ce gashi nan bayan sun ƙare kashe Kirista kuma yanzu ashe da hannuwa. Kun fahimci abu? Saboda haka yanzu me yake hana mu sulhu? Ƙasashen waje, Amerika da na ciki, da kuma ku mutane ba kwa so a yi, domin akwai wani don ya ji za a yi so sai ce to wa'yancan mutanen da suka kakkashe fa ya za a yi da su? To kai kuma ka je mutanen da aka kashe musu ya za a yi da su? Sannan kuma in ka ce kada a yi sulhun domin sun kashe mutane, kana so a ci gaba da yaƙin su kashe kuma fiye da wanda suka kashe? Baka da tausayi a tsayar da zubar da jinin, in ya so hukunci na ƙarshe a bar mawa, a bar ma Allah. A bar ma Allah. Saboda haka da maƙudan kuɗin da ake kashewa na defense kinetic, da an kasa shi kashi 10, rabi rabi ma kawai a shiga a yi non-kinetic da shi, da wannan matsala ta mutu. Sojan nan na ce mishi ya za a yi a yi maganin wannan abu, ya ce kaga number one, labi da shanu ke bi aka bi aka yanyanka ma mutane suna gonaki. Saboda haka ga shanu cikin gari ba inda za su je daji. Ya ce inda za a mayar da wayannan labi ɗin, ya ce za a samu sauƙin wannan matsala. A mayar da labi na ɗaya. Na biyu, kai yau makiyayi ne, an sace mai shanu kamar yadda aka sace majiya, an sace mai shanu da bindiga, sai ya gane bai iya zama daji sai da bindiga. Saboda haka forest guard ɗin nan da aka yi ya zama an ɗebo daga cikinsu, ya zama ma 80 cikin 100 su ne, a ba su uniform, a ba su bindigar gwamnati ba bindigar bandit ba, to za su yi maganin satan. Sannan kuma wanda aka sace mai shanu, kamar yanzu jiya wanda aka sace mai nan 1000 shanu 1000, in ka ɗauko shanu ka sayo su ka bashi, yanda kula yake da shanu, duk agwai da ka ba shanu kula da su, safe fa zai fita da su yana tare da su har yamma magariba ya dawo ajiye su ko? Ya ishe shi ya shagaltu ya mance da kama mutane. To a tsaya a yi a fitar da maƙudan kuɗi shine a wanda ce ya za ka ce a ba ɓarayi kuɗi, ya za ka ce a yi musu kaza. Shi wannan da ke magana critic ne fa kawai, ya dai kawai ya soki magana ne. In ka ce to menene hallin, sai ka yi rayu zugum. Kuma in ka ce kai ma zo ka yi ɗamara a shiga a yi yaƙin da su, zai yadda? Ba zai yadda ba. To Allah ya kawo mana ƙarshen wannan, Allah ya kawo hukumar da za ta je za ta da ƙarfi da ba za ta ji tsoron turawa. Eh. Haka. Eh. Eh. To wa ya ce a hana, wa ya ce a hana a yi musu IDP din?
Ba za a iya haɗa wannan da wancan ba, an yi ma wannan ba a yi ma wannan ba, a yi ma su biyun gaba ɗaya. Shi yasa muka ce kuɗin da ake kashewa na defense, a yi rehabilitation, a ba da diya, a yi komai duka biyu. Sannan wayannan 'yan Boko Haram, misali, an ce mutum 700 soja sun tuba 'yan Boko Haram, an musu uniform, an musu komai, an gyara su, an koya musu abubuwa. In ka taɓa kashe mutum, zaman ka zai fi yawa akan wanda bai taɓa kisa ba ko? An sake su mutum 700. Kai wannan 700 nan, to in ka ce kada a yi musu haka, me kake so a yi? Za a jera su ne a kashe? To me za a yi? Za ka aje su ne a prison dindindin har abada? Ko za ka karɓi tubarsu ka gyara su? Saboda haka wanda yake kada a yi rehabilitation, to me kake so a yi? Sannan kuma 700 sun tuba, sun ga yadda aka yi da su, akwai wasu da yawa su ma suna so su tuba, amma in sun ga an sa 700 an kashe, to yaƙi nan har abada, har tashin kiyama ba zai ƙare ba, domin ba wanda zai saranda. Sai ya mutane ke amfani da atifa. Akwai shugaban ƙasan da ya je ya samu Boko Haram fa tun abun bai tsamari ba. Sannan kuma suna tsammani wai ba san yaƙin sunkuru ba. Kun ga Muhammad Yusuf shine shugaban su ko? To ya fi sauƙi da rashin zafin kai akan mai sunan Shekau ko? Shekau da ya tafi, wanda suke kai yanzu sun ƙara gane wani abu, kada mu bayyana shugabanmu, kuma taxes ɗinsu ya ƙaru, kayan makamansu ya me? In ka gama da su kuma wanda za su zo, kamar wayannan America ne da suka je Iran suka kashe Ayatollah ko? To wayanda suka zo bayan Ayatollah ɗin nan, kamar Ayatollah ɗin suke, da sun gwammace ma Ayatollah na nan. Domin kwanan da suke faɗa kai wayannan extraordinary people, duk yanda ka yi da su ba kai tankwasa su. Sun kashe tsoho, yara masu zafin jini sun zo, to ya za a tankwasa su? Saboda haka ba kashe shugabanninsu ba ne, ba shi ne magani ba. Allah shirya da mu. Ku ta roƙon Allah, Allah ya nuna mana hanya mafita daga wannan bala'i.
Mutanen da wannan soja ya gaya maka cewa business ake. Da yawa suna ganin idan an daina wannan kashe-kashen, business ɗin zai. Shi ne dalilin da ya sa wannan abin ya faru. Saboda akwai wanda ya gaya ma wani abokinmu ya ajiye aikin da yake su je su dinga siyo makamai suna zuwa suna kawo. To kaga magana ce ta business.
Ta zama business. To amma me yasa mu yan arewa muka lalace business? Shine nin nukta ɗin da na gane. Me yasa muka lalace? Allah ne sanci addini daga zukatanmu. Da mutum da ko da ke ba ilimi da yawa, amma akwai tsoron Allah. Ni na ga wata mace Bahaushiya a Makka, domin aikin likita in alhazai sun zo. Ko da ta zo, kafan ta gaba ɗaya ya ɗaye. Kafan ya ɗaye domin ta taka siminti don rana, zafin rana ya ɗaye kafan ta gaba ɗaya suka biyu. Na ce, "Me ya faru?" Ta ce ta tako ne daga masallaci ta je gida, ko da ta je gida sai kafa ya kumbura ya ruwa. Na ce, "Ya baki sa takalmi ba?" Ta ce ta je da nata slippers ta shiga haram, da ta fito bata ga nata ba. Sai na ce, "To baki ga slippers da yawa ba a wurin?" Ta ce, "To abu ba nawa ba zan ɗauka." Shi ne nukta ɗin. Abu ba nawa ba zan ɗauka. Haka muke. Sai na ce mata, "A'a, ai al'ada haram shine in haka ajiye takalminka ka shiga, to in ka zo ka ɗauki na wani ka tafi. Al'ada kenan, urf ɗin kenan. Amma in ka ga mutum ya ɗauki takalmin shi ya samu wani loko ya ajiye, to wannan yana nufin zai dawo mai ya ɗauki abin shi."
Gaskiya gare mu, to wannan gaskiyar aka sance. Kunya gare mu, wannan kunya aka. Yanda zaka gane ba kunya, ka duba malamai. Malami in dai da gaske yana son mutane su fahimce shi, to maganar shi za ta yi laushi, maganar shi za ta yi lallashi, maganar shi za ta ji daɗin maganar shi. To amma yanzu fa ya ake wa'azi? Daga habaici, daga cutar da mutane, daga zagin mutane, daga wannan ana so a shirya da mutane ne? To in haka malaman suke, to ya mabiya? Ya mabiya? Ana yin karatu don a muzantar, a wofintar, a jahiltar, a nuna dai an isa, shine kawai garajin. Koko kuma wani yana yin monetization a TikTok, yana so ya faɗi abin da mutane su ne ya trending don a gani, shikenan, ba wai ya fahimtar da mutane ba. Shi yasa aka samu wannan. Akwai abubuwa da yawa. Ina ne aka tsaya?
قال مالك في الرجل.
Ina ji. Shi ne? Shi ne? Oh, sea street bombs.
Idan al'ummar gari ko wani ya zo wannan bom ya mota ko mashin ya zo bai san da shi ba, ya karo da shi ko ya wuce ko wani abu ya same shi, wanda ya yi zai biya diya?
Na ɗauka ana yin bombs ɗin don su hana gudun ne.
Haka ne. Haka Haka ne.
Eh? Domin tsaya, duk wanda bomb ya sa ya bi ya darkake shi, bomb fa ya darkake, to ɗauka da mutum ne fa, wannan ba zai buge shi ba? Ya za ka shiga garin mutane da gudu hatta bom bai tsira ba? In bom bai tsira ba, ya mutum zai tsira? Ka gane maganar ka?
Allah ya saka mana alkhairi. Kamar yadda ɗan uwa Sani Malumfashi ya faɗa, malam ya tura mu prison yard da ni da shugaban ɗalibai da Malam Naziru da Malam Sani Malumfashi. Sakamakon wannan tafiyar da muka yi, alhamdulillah, muka saurari kokensu muka kawo. Alhamdulillah, mun samu wani bawan Allah ya je ya gina musu borehole Wajen miliyan 4.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah saka
Muna fatan Allah ya saka mai da alkhairi. Sannan mun samu wani ɗalibin makarantar nan wanda yake jami'in tsaro ne, yana Lagos, ya ɗauki nauyi zai fitar da mutum takwas wanda yake daga 300,000 abin da ya kasa. Ya kuma ɗauki nauyi zai gina musu surun da za su sa za ta hana ɗinka kaya. Sannan ya aiko mana da fankoki guda 33 a nan masallaci irin waɗannan. Jiya kun ga na gabatar da malam, sai kuma na fita. Malam ya ce mu yi ƙoƙari mu je mu karɓo wannan jirgin waɗannan bayan Allah da za a biya mu tara a gina masu wannan daɗin. Shi ne kun gan shi. Shi wannan mutumin yana Lagos, ya turo direban shi, na ɗauki direban shi a mota na muka tafi. Mun je mun dawo, muna dawowa na an tashi karatu. Ya kai mota nan unguwar Shanu wajen gyara, ya tsallaka ya shiga unguwar Shanu, ya samu waɗansu suka ce mai don Allah ya sai musu, ya ba su wani abu su ci abinci. Ya ce ku yi haƙuri, wallahi ban da hali. Daga ƙarshe wannan direban nashi suka kama shi da tsara.
Subhanallahi wallahi.
Kuma abun bakin ciki, Ya ce daga cikin waɗanda suka sare shi akwai 'yan sa kai a cikin mutum biyu.
Inna lillahi.
Yanzu haka yana asibiti. Yanzu nan da aka fara karatu, tunda mai gidan yana Lagos, ya kira ni, ya ce bayan kun dawo jiya direba na ya je ya ɗauki Motar, ga abin da ya faru a kan shi.
mota shi.
Kuma wannan direban fa shi ne ya ji mun faɗi wannan kokin a nan masallaci, saboda ya san mai gidan shi mutumin alkhairi ne. Sai ya buga mai waya ya ce mai ranka ne, ga abin da yake faruwa, ya ce duk zai yi waɗannan abubuwa. So irin waɗannan ɗabi'un, kun ga karatun da malam yake gaya mana kenan, cikin mu ma akwai ɓata gari a nan fa unguwar Shanu, ba ko ina. So don haka muna fatan wannan yaron Allah ka ba shi lafiya, shi kuma mai wannan aikin Allah ya saka mai da alkhairi. Kuma in an kama kai, bari in gaya muku, mai gidan shi soja ne babba, yana Lagos. Kada wani ya rabo ya samu malam ya ce ai ya zo da Allah nema a yaƙin da ɗan uwan shi. Shi ne gaskiyar magana. Dan kusan da wannan, dan bai yiwa haka kawai da karo da mutum ya ce kai haƙuri ban da shi, shi ke nan sai ka kama shi da tsara. Kuma wannan mutumin ɗalibin makarantar nan ne shi ogan nashi. So don haka wallahi dole sai mun gyara. Akwai wani ɗalibi na wannan makarantar daga Katsina ko? Allah ya mamaki shi da sura ya ce a sashi addu'a. Allah ka yi mai rahama. To Allah ka yi mana rahama da baki ɗaya sai da ne.
Allah ba shi lafiya. Wannan ƙoƙari da yi, Allah ta'ala ya biya shi. Wanda suke wannan mummunan aiki, Allah ka shirye da su, Allah ka yi mana maganin wannan al'amari, Allah ta'ala ka yafe mana kurakuran mu. Chief Imam da ya tafi da iyalinsa, muna fata Allah ƙara musu lafiya gaba ɗaya da sauran marasa lafiyan mu. Da shi Allah ramma da ke Bauchi, Allah ta'ala ya ƙara mai lafiya shi ma, da Malam Murtala dan agaji, muna fata Allah ya ƙara musu lafiya gaba ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allahumma ihfazna ya rabbal alamin. Allahumma ihfazna bi aynika allati la tanam, wa ihfazna bi ruknika alladhi la yuram. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.